الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Jumada al'ula, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 miladiya 2023. Wannan shi ne darasinmu na huɗu a cikin littafin mu mai ataini su'al na babban malaminmu, wato Malam Hafiz bin Ahmad Al-Hakami. Yau za mu tashi tambaya ta gaba. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun yi karatu tun daga tambaya ta farko, wato game da abin da ya wajaba akan bayi su fara sani a addini. Sannan kuma malam ya tambaya game da wani al'amari ne ko wani dalili ne ma Allah ya sa ya halicci halittu dan shi. Sannan a tambaya ta uku mun ji ma'anar bawa, in an ce bawa, da kuma ma'anar ibada. To yau za mu tashi tambaya ta gaba, ya ce mata ya kunu al'amalu ibada, mata ya kunu al'amalu ibada. To a yaushe ne aiki yake kasancewa ibada? Dan akwai aiki akwai aika-aika, akwai aiki akwai aikatau, akwai aikin alkhairi akwai aikin baban giwa. To yaushe ne aikin da bawa zai yi ya zama ibada? Jawab malin ya ce idza ukmila fihi shay'ani, duk aikin da abu biyu suka cika a cikinsa. Yawa, babu, ba za a yi da ɗaya babu ɗaya ba, a'a, biyun in suka haɗu a ciki shine wa huma kamalul hubbi ma'a kamalin dhul. Allahu akbar. Wannan ita ce ibada da samun cikakkiyar ƙauna. In za ka zo sallah, in za ka yi sallah, ka yi sallah cike da so da karsashi da nishadi. Haka in za ka yi azumi, haka in za ka yi zakka, haka in za ka yi haji, duk wani aiki da za ka yi na Allah, to ya zama an samu cikakken ƙauna, sannan ma'a kamalin zulli, tare da kuma cikakken ƙanƙanta kai. Yawa, baka jin cewa ka yi wani aikin da za ka yi wa Allah gori da shi, baka jin cewa kai wata tsiya ce fa, Allah fa ya kamata ya hankali da kai fa, ya kai kai ɗin nan ba dama. A'a, shi yasa wato ƴan uwa, duk mumini in aka ce maka ibada, to wallahi duk lokacin ta yana nishadi, yana karsashi. Aisha ta ce manzon Allah yana gida tare da yana taya ma'aikace aikacen gida, zauna a yi hira a tattauna. Ta ce to amma da zaran an kira sallah, manzan Allah kamar bai taɓa sanin mu ba. Eh, yanzu kawai lokaci ne na ibada, lokaci ne na Allah, duk wani abin da za a yi na neman kusanci da Allah, to yanzu lokacin sa ya shiga. Shi yasa zaka ga a ɗabi'arsu, a tarbiyyar da annabi ya musu, duniya in ta matse su sai annabi ce wa Bilal, arihina biha ya Bilal, arihina biha ya Bilal, hutar da mu duniya Bilal. Wallahi da sun shiga sallah, duk abin da ike damun su sun manta. Ni ko ni da kai ka gani, an kana so ma ka tuna abin da ka gagara mantuwa, shiga sallah. Allah ka yafe mana. To aiki zai zama ibada, in ji malin, in ya cika ababe guda biyu, a samu cikan ƙauna da kuma cikan ƙanƙanta kai. Qala ta'ala, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani suna tsananta soyayya su ga Allah.
Duk abin da Allah ya shar'anta, in ka so shi, ka so Allah. Ka so duk abin da Allah yake so, ko da kai a wurinka ko a ɗabi'arka ba haka ka so ba, tunda Allah yana so, to abin ya zama abin ƙauna a gare ka. Wa qala ta'ala: innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Su mu'minai su ne waɗanda game da tsoron ubangijinsu mushfiqun, cike suke da sauna da tsantseni da kaffa kaffa da fargaba. Domin haka daman ya kamata kai ka yi sallah kana sa ran an karɓa, kuma nan take kana tsoron ba a karɓa ba. Ka yi azumi, wallahi kana sa ran an karɓa, kuma nan take kana tsoron wallahi ba a karɓa ba. Wannan zai sa ka zama mai ikhlasi, wannan zai sa ka zama mai kankanta kai, wannan zai sa ka zama mai kaffa kaffa da tsantsini. Malin ya ce wa qad jama'a Allah ta'ala bayyana zalika fi qawlihi. Wa qad jama'a Allah ta'ala, Allah ya tattara mana wa'annan ababe da malin ya faɗa. Menene su? Cikan ƙauna da kuma cikan kankanta kai. Allah ya haɗa mana su, bayyana zalika fi qawlihi, ya bayyana mana a cikin faɗinsa, innahum kanu yusari'una fil khairati, sai ce wa yad'una na raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kaga raghaban kamalul hubbi kenan, rahaban kamalul dhilli kenan. Wato Allah madaukakin sarki da yake yaban bayinsa annabawa, yazo yake yaban Annabi Zakariya a yayin da ya roki Allah cewa rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Allah karka banni ni kadai ba magaji, kai ne fiyayyen wanda suke gado. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa habna lahu Yahya, sai muka bashi kyautan ɗa Yahya, wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa mahaifar matarsa bayan ta tsufa ba ta ɗaukan ciki, sai Allah ya kawo wannan cikin aka haifi ɗa Yahya. Sai Allah ce innahum, saboda su bayan Allah ne, yusari'una, da suke gaggawa, suke tserereniya a ina? Fil khairati, a wajen aikin alkhairi suna tsere-tsere. Uba baya jiran ɗa, ɗa baya jiran uba, mata ba ta jiran miji, kowa na ƙoƙarin ya fi kira masu. Sannan wa yad'una na ragaban, suna kiran mu, suna roƙon mu ragaban, a babun kwaɗayi, suna kwaɗayin rahama, suna kwaɗayin arziki, suna kwaɗayin ƴaƴa, suna kwaɗayin albarka, wa rahaban, kuma suna roƙonmu ta fuskan tsoro, suna tsantseni, suna kaffa kaffa da lamarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu tsoro ne da bin dokokinmu, Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da mahaifiyarsa, Allah ya ƙara musu yadda. Da haka kenan duk ibada akwai buƙatan a samu wannan. Kada ka yi sallah ka dinga jin cewa kawai ba dole a karɓa ba. Eh, ko bakinka bai faɗa ba, aikinka ke nuna haka. Da haka shi sa in ka zo sallar zaka bubbuga. In an zo sallar tsayuwar ganin dama ake yi, wani ma yadda ka san me kama agwagwa, wala haka ake tsayuwar sau, yadda ka san me kama agwagwa. Wani kuma in ya tafi ruku, yadda ka san golkifa an bugo masa bal, wallahi wai haka yake yi, baga baga, ya tare muku sahun gaba, ku ya hana ku sukuni. Saboda yana da kyau wallahi in ka zo ibada, to ka zo ibada saboda Allah ne ya sa, kuma lokacin ganawa ne da Allah, ka zo cikin farin ciki da annishuwa da nishadi. Su'al, sai malam kuma yace ma alamatu mahabbatil abdi rabbahu azza wa jalla. To menene alamar da zai alamta mahabbatil abdi rabbah, cewa bawa na ƙaunar Allah? Kasa akwai alama da ake gane Allah na kaunan bawa, to kuma akwai alama da ike alamta bawa na kaunan Allah. So Allah ya sa ni da kai muna ciki kamar yadda zamu gani. Jawab, malin yace alamatu zalik, alamar haka, an yuhibba ma yuhibbuhu Allah ta'ala. In dai kai bawan Allah ne na gidi, in dai bawan Allah ne na ƙwarai, To ya so duk abin da Allah yake so, yana son duk abin da Allah yake so, duk abin da Allah yake umarni yake kwaɗaitarwa yana sahun gaba. Sannan wa yubghidha ma yuskhituhu, kuma yana fushi da duk abin da zai fusatar da Allah, magana ne ko aiki, in dai Allah baya so to shi ma baya so. Fayamtatulu awamira, yana bin umarnin Allah, wa yajtanibu manahi, kuma yana nisantan ababen da Allah ya hana, wa yuwali awliya'ahu, yana so yana ƙaunan masoya Allah, ko da sun saba a siyasa, ko da sun saba a zamantakewa. Wa yu'adi a'da'ahu, yana ƙin maƙiya Allah ko da shi sun yi masa. Walidha kana awsaqu qural iman, shi yasa ya kasance yana daga igiya mai ƙwari na imani, igiya mafi ƙwari, titi mafi ƙwari, alhubbu fillah wal bughdu fillah, soyayya dan Allah, ƙiyayya dan Allah. Na ƙi ka ba dan kamun laifi ba, dan baka san Allah. Shi yasa musulmi baya son dukkan wani kafiri, kowaye kuwa a duniya. Ba laifi ya maka, a'a, dan bai san Allah. Kuma kana son duk wani mumini ko da kai ya kifar maka. Ina fata kun fahimta. Yanzu ku ɗauki misali a kisan Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a wanda ya rubuta wasiƙa zuwa ga kafiran Maka, yana ƙoƙarin ya ɗan fitar da sirrin Annabi. Annabi ya so ya kai wa mutanen Makka samame, irin ba ku kwana da yaƙi ba kawai sai dai kawai ku ji an shiga garinku. To shi kuma ya ga yana da iyali a hannun kafirai, kuma yana da 'yan abokanai, ana ɗan harkokin arziki. Shi ne sai ya rubuta wasiƙa kan fa su kwana da shiri, a kowane irin yanayi Annabi zai iya zuwa musu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril akan cewa ga Hafiz nan ya ci amana ko zai ci amana, ya ba mace wasiƙa ta kai wa kafiran Maka. Annabi ya tashi sabai, aka je aka taru mata, aka kawo wasiƙa. Ko da aka duba aka ga rubutun Hatib ibn Abi Balta'a. Annabi ya kira Hatib, me yasa ka yaka? Ya Rasulullah, wallahi ban yaka dan ina kaunan kafirci ko dan ina son wani kafiri a Maka, amma kaga Annabi, ni mutum ne wanda ban da dangi a Maka, kuma iyalai na da dukiya na duk yana hannunsu. To yanzu idan wani abu ya rincaɓe shi kenan, kaga na yi asarar iyali na, amma ba wallahi ba don wani abu. A dalilin haka Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ku masu imani, in dai kai mai imani ne, kar ku kuskura ku riƙe maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoyi. Tulquna ilayhim bil mawadda, Allah ya hana. To shi yasa ko a irin siyasar da muke, ya kamata mu san siyasar da muke. Yawa idan yan siyasa suka je suka ɗauko mana ruba-ruba a jam'iyyar mu, mu kada shi. Eh, wawa ba mahaukaci ba ne, in yi ci kasuwa gida yake komawa. So kowa ya san gidansu, dukan mu yan Najeriya ne, amma kowa gida ya san gidansu, ai kowa da ubansa. So saboda haka in ka je ka ɗauko uban wani, to wallahi ina gaya maka in ba sa ba sai ka yi kuka. To kaga ka'idar musulunci kenan, soyayya da ƙiyayya ibada. Na buga muku misali da kisar hadisa al-ifk, wannan labarin kiran ƙarya da munafikai suka zauna suka shirya aka tuhumci ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ubangiji ya wanke ta, yasa aka bulali waɗanda suka yaɗa ta wannan kiran ƙaryar. To cikin waɗanda aka kama da laifi akwai Mista. Mista yana ma da alaƙa da Aisha, dan mahaifiyar Mista ‘yar uwa ce ga Sayyidina Abubakar, kuma Sayyidina Abubakar ya ja shi a jiki, ya gudanar da, ya ba shi jari, ana harkar arziki tare da shi. Amma yau sai ga Mista shi ma ya yi dumu-dumu da mutuncin ‘yar mai gidansa, matan shugaban halitta. To da Allah ya wanke ta, sai da Abubakar shi, to Mista, daga yau ba ni ba ka, kai nesa da ka bar min shago.
Ba zan yi kuma da kai ba. To Allah madaukakin sarki ya kalli Mista, wato talaɓaɓiyar shaidan ce ta jashi, asali shi ba munafiki ba, yana san Allah, yana san manzon Allah, amma irin yaɗa labaru da ake yi, kai baka yi bincike ba, kai ma ka ara ka yafa, ko ba ka mutane suke ba, shi ma ci gaba da yayatawa. To ko in zan ji labarin kamu faɗa ishirin na yadda ne. Dan haka tun da a asalin zuciyarsa mutumin kirki ne, Allah Maɗaukakin sarki bai goyi bayan hukuncin Sayyidina Abubakar, ya ce ba daidai ba ne, ya dawo da shi. Wanda aka ce an daina ba su taimako, an daina kula su, Allah ya ce a dawo a ci gaba da mu'amalar su. Kenan duk wanda zaka so, ka so saboda Allah. Kenan yana daga alamar kai kana son Allah, duk abin da Allah yake so kana so, duk abin da Allah baya so baka so, kuma kana ƙoƙarin bin umarnin Allah. Ba wai san Allah da baki ba ne. In magana ka ce ai mu mutanen Allah ne, mu ne ahlul lahi, ahlul lahi da ƙarya. Allah ka yafi mana. To sai tambaya ta gaban malam ya ce bi ma za Arafa al ibadu ma yuhibbuhu Allah wa yarda? Bi ma za Arafa al ibadu, to da menene bayin Allah suke gane, suke sanin ma yuhibbuhu Allah wa yarda, abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi? Ya za a yi ka gane? Malam ya ce jawab: arafuhu bi irsalillahi ta'ala ar-rusul. Bayi na gane abin da Allah yake so ne ta hanyar aiko manzannai, domin Allah ya turo manzannai a matsayin 'yan saƙo, su suke zuwa suke bayani game da abin da Allah yake so ko baya so, su suke umarnin abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Sannan wa inzalihil kutub, suna sanin abin da Allah yake so ta hanyar saukar da littattafai da Allah ya yi, amiran bima yuhibbuhu Allah wa yarda, wanda a littattafan Allah yana mai umarni da duk abin da yake so kuma ya yarda da shi. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya gaya mana inna Allah yuhibbul muhsinin wallahu ma'as sabirin wallahu yajzi al mutasaddiqin, ko ba haka ba ne? Da dai sauransu. Allah ya gaya mana wala tashrabu ya ayyuhallazina amanu innama al-khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan wala taqrabu zina wala taqrabu mal al-yatim wala taqtulu an-nafsa wala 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 wala. Duk abin da Allah baya so yana yayi mana bayani a cikin littattafansa, duk abin da Allah yake so kuma ya mana umarni. Shine malam ya ce da haka ana fahimtar abin da Allah yake so ne a littattafansa game da abin da ya bayyana yana so, nahiyan amma ya karahu, yana mai hani game da abin da baya so, wa ya abahu, kuma yake kinsa, yake kyamatarsa. Wa bidhalika qamat alaihim hujjatuhu ad-damigha, da haka ne hujjar Allah gamsasshiya mai kwari ta tsayo akan bayan Allah. Ba ka da hujjar da zaka je ka yi wa Allah rakwatu ko ka yi wa Allah raki. Ƙur'ani littafi ne wanda yake ɗauke da bayanan komai da komai. Wato ɗan adam ka san in yi gaskiya sai ya ta newawa kansa wasu dalilai. Yawa, yanzu misali sai mutum ya sha giya, ta Allah ne ya kaddara, da bai so ba, sai da ban sha ba. Mutum sai ya zina ya ce Allah ne ya kaddara. Mutum sai ya ci haram sai ya ce Allah ne ya kaddara. To da Allah ne ya kaddara ko ba Allah ba ne? Shine. Ai gaskiya ne. Shi ne mana. Wato wannan so ku gane rubutu iri biyu. Abinda Allah ya rubuta ta ɓangaren abin da ake kira alkauni, ɓangaren duniya, ɓangaren halitta, rubutu ne koyayye, kai baka gani ba, ni ban gani ba. A yanzu misali, ai tun ba a yi duniya ba Allah ya rubuta nan gurin zai zama masallaci. To akwai inda kuma gidan giya ne, tun ba a yi gurin ba Allah ya rubuta gurin gidan giya za a yi. To amma rubutu ne koyayye, Sai kuma ya rubutu bayyananne, shine abin da ya rubuta a littafi, ya bayyana maka kakka sha giya, kar ka yi zina. Sai mutum ya je ya sha giya ko mutum ya je ya zina, sai aka kama shi, sha ku sake ni, Allah ne ya kaddara min in sha giya. Ce Allah ne ya kaddara maka, amma ana rubutu ya ce mu maka bulala, saboda wancan rubutun kai ma baka gani ba, kuma da ya rubutun ya gaya maka kar kai, me yasa kai? Wato a yadda Allah ya tsara ɗan adam, ya baka hankali. Yanzu misali, idan ana sanyi, da Allah ruwan sanyi mutane suke sha ko ruwa mai dumi? Allah ne ka sha ruwan dumi a oke. Idan in ana sanyi, sai ga mutane wani da riga biyu, riga biyar, shigan mahaukata, wai duk ana yi ne don a kare kai daga sanyi. Oh, ashe hankalinka ne ya gaya maka abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Amma sai idan an zo maganan ɓangaren Allah, a nan ne mutum yake kafa hujja da kaddara. Ina fata kun fahimta. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mana abin da yake so a cikin littattafansa, kamar yadda ya bayyana mana abin da baya so a cikin littattafansa. Da haka malai ce wa bidhalika qamat alaihim hujjatuhu ad-damigha. Da haka hujjar Allah gamsassha ta tabbata akan bayi, wa zaharat hikmatuhu al-baligha, kuma da haka ne hikimar Allah isasshiya ta bayyana. Qala ta'ala, Allah ya ce rusulan, Allah ya turo da manzannai mubashirina, a matsayin masu bishara. Wanda yi imani Allah zai bashi aljanna, wanda ya sallah Allah zai masa kaza, wanda ya zakka Allah zai kaza, wanda ya kaza Allah zai masa kaza. Wa munzirina, kuma manzannai masu gargaɗi, suna gaya muku eh Allah ya haramta shan giya, ya haramta cin amana, ya haramta ha'inci, ya haramta, ya haramta, wanda ike yi zai iya kai kansa ga mahallaka. Duk manzanni sun faɗi wannan. Me yasa Allah ya turo manzanni su yi wannan? Kaman wani ya tambayi Allah, sai ce ne Allah ya kuna linnasi ala Allah ya hujja, dan kar mutane su samu wata hujja akan Allah. Shi to Allah ai wa ka turo? Ai baka sauka da mu ba mu karanta, mu ba mu taba ji ba, ai ba mu san kana so ko baka so ba, ba ko mun ɗauka noman rayuwa ne. A'a, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Yawa, dan kar mutane su samu ta hujja bayan manzanni, shi yasa aka turo manzanni su zo su isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Wa qala ta'ala, a wata aya Allah ce, kul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in har da gaske kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Shi da ku bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bi tafarkin Annabi cikin duk abin da ya umarce ku, cikin duk abin da ya tsawata muku, kuma kar ku kuskura ku bauta wa Allah ba da abin da Annabi ya koyar ba. To ku bi ni, bi na zai ja muku san Allah, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, sannan bayan so wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya muku gafaran dukkan laifukan da kuka yi a duniya. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Ta su'al: kam shurutul ibada? Nawa ne sharuɗoɗin ibada? Duk ibada da za ka yi, kar ku manta ai a karatun da muka yi wancan mako, malam ya gaya mana me ibada, ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah yarda. Wato an ce ibada wani suna ne gamamme, suna ne da ya tattaro duk wani abin da ka san Allah yana so kuma ya yarda da shi. Wannan abin magana ne, wannan abin aiki ne, wannan abin zahiri ne, wannan abin baɗini ne. Wannan shi ake kira ibada. To ya kamata mu san ibada ba abu ba ne wanda mutum zai zo ya yi shi off head, ya yi shi yadda ya ga dama, ya yi shi babu ilimi, ya yi shi babu kaidi, ya yi shi babu tsari. Da haka ya kamata mu fahimci wannan matakin. Wato abin tsoro a ran tashin kiyama, wasu za su zo da aiki kamar girman dutsen Uhudu, amma wallahi za a sheke shi a mai da shi kamar toka. Ka je babu ikhlasi, ko ka je ka yi ibadan da ba a sa ka ba. Ya kamata ku sani Ubangiji madaukakin sarki a abubuwan da ya shar'anta wa bayi baya buƙatar rage ƙoƙari, baya buƙatar gwaninta. Abin da yake kai, abin da yake ka bari, shikenan.
Za ka zauna lafiya, kuma shi kuma zai cika maka nashi alkawarin da ya maka. To me sharuɗan ibada? Ya ce salasa, guda uku ne. Al'ula, sidqul azima, gaskiyar himma. Eh, gaskiyar himma, wa huwa shartun fi menene wujudiha. Wato wannan gaskiyar niyya da ake buƙata a samu, gaskiyar niyyar ka na yin wannan abun sharaɗi ne wajen samuwar ibada. Yanzu misali, ka zauna a masallaci ba da nufin jiran sallar isha ba, kawai baka da inda za ka yi, kawai ka gaji ka ce kawai bari ka zauna. Kaga wannan ba zaman ibada kake yi, saboda ba a samu niyya ba. Yanzu me ya zaunar da kai? A kun yi da Alhaji Ɗanladi ne kawai ya ce ka jira shi. Amma me dalilin zaman? Zaman jiran Alhaji Ɗanladi. Amma yanzu ni na yi niyan zan zauna a masallaci in halarci ta'alim har a yi isha'i, to sai a yi ta rubuta maka ladan kana sallah. Ina fata kun fahimta. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka halarto da niyya. Ko abinci za ka ci, wallahi ka yi niyya. Yawa, kada ka ci abinci kaman wani rago. A ka ci abinci ne da nufin ka samu ƙarfi don ka bautawa Allah. Sai zamanto wannan cin abincin ibada ne. A'a, za ka kwanta bacci, ka kwanta da nufin bari ka jikinka ya huta don ka samu ƙarfin bautar Allah. Sai ka zama kana bacci amma ana rubuta maka ladan ibada. Kun fahimta ai? Sannan wasani ikhlas an-niyya, dole a sami tsantsanta niyya, saboda ai niyya suna ya tara. Wani niyyarsa ya je masallaci ya ga Alhaji Ibrahim, wani shi kuma niyyarsa ya je masallaci ya yi ibada. A'a, wani niyyarsa ya zo masallaci ko ya zo wurin wani ibada don kar a ce baya participating, ba a ganin shi. Wani kuma shi ya zo ne domin Allah. So duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Wani injin ne ya motsa zuciyarka, wani dalili ne ya motsa gabarka na yin kaza, ya zama to kayi ne kawai dan Allah. Kun fahimci wannan? Na uku, muwafaqatu shar, duk abin da zaka yi ya dace da shari'a, shine ya dace da sunna. Wa'annan sharuɗoɗa Ubangiji ya gaya mana a ƙarshen suratu Al-Kahf: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, sai ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk yake fatan gamuwa da Ubangiji gobe kiyama, ko haɗu da Allah salin alin, falyamal amalan salihan, to duk sanda zai yi aiki, yayi aiki kyakkyawa. Idan aka ce aiki kyakkyawa, suka ce aiki baya zama kyakkyawa sai in ya dace da sunna, sai in ya dace da karantarwar annabi. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kar ya hada Ubangiji da wani a ibadan, shine ikhlasi. Wayannan sharuɗoɗi ya kamata ku sani, ba a karɓan ɗaya ba ɗaya, ba ya yiwuwa. Ya kamata ka san wannan, ya kai ɗan uwa mai albarka. Ba a karɓan ɗaya ba ɗaya, tare suke. Inda za ka yi aiki dan Allah, amma wallahi annabi ba haka ya karantar ba, Allah bai karɓa ba, aiki bai zama karɓaɓɓe ba, sharaɗin ibada bai cika ba. Inda kuma zai dace kayi daidai da karantarwar annabi, amma wallahi baka nufa Allah da wannan abin ba, sai Allah bai karɓa. Dole sai sun haka. Shi yasa kar kai wani abu dan ka ba wani haushi, kar ma ka fara. Ai shi dan adam ba ka iya burge shi. Eh, in ya dace ka burge shi, zai gaya maka ka burge shi. In baka burge shi ba, zai nuna baka kai ko ka burge shi, in ya ga dama zai ce baka burge shi ba. Saboda irda'un nas ghayatul la tudrak. Wai neman yardan mutane Wani tudu ne da ba wanda ya isa ya kure, ba wanda ya isa ya riska. Da ka nemi yardan Allah a duk abin da za ka yi. Suna cewa ikhlasi shine ya zama da yabo da kushe duk ɗaya ne a wurinka. In aka zuga ka, kar ka ji daɗi a ranka har wai bari in ƙara saboda ai an ce kaza, a ka samu matsala. Ko in ka ji an zage ka ko an faɗa maka baƙar magana kuma kayi niyan za ka yi aiki, kar ka ce ka fasa. Kuma kamar yadda na gaya muku, lamarin ikhlasi wallahi sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji. Wallahi ka ga mala'iku da suke tare da kai suke rubuta aikinka, su ma ba su san ikhlasin ba, balle in kai su rubuta maka. Ka ga shedan wanda burinsa ya bata aikin bayi, ya ga sun yi asara, to shi ma bai san ikhlasin ba, balle ya kamo ikhlasin naka ya bata maka. Da haka sai dai kawai kaga wasu abubuwa a babin alama, ina fatan wani dan Allah yi, amma kada ka zo ka ce ai wani duk aikinsa dan Allah ne. A'a, baka san zuciyarsa. Ubangiji shi ya san me ya motsar da shi yayi kaza, kai kuma baka sani ba. Kar ka ga mutum kuma yana wani abu ka ce ai riya ne, neman suna. A'a, wallahi ta yi zuciyarsa na cike da ikhlasi, amma yana yin wannan abu ne a babin karantarwa da kwadaitarwa da wasu. Ina fata kun fahimta. Sannan ya ce muwafaqatu shar'i allazi amara Allah ta'ala, wato dacewa da shari'ar Allah, allazi amara Allah ta'ala, wanda Allah ya umarni Allah yudana illa bihi, kar ayi addini sai da shi. Yawa, kar ayi addini sai da shi. Kar ka yi sallah sallan da ba a saka ba, kar ka yi azumi azumin da ba a saka ba, kar ka yi zikirin da ba a saka ba, kar ka yi wani aiki da nufin cewa ai ibada ne. A'a, ba na gaya muku ba, Malam Alhassan Albasari yana zaune a masallaci da asuba, wani mutum ya zo bayan an kira sallar alfajar na sallar asuba, ya dinga nafila, ya dinga nafila, ya dinga nafila. Da ya gama, Malam Alhassan kawai kora mishi ido, sai ya tsarki kansa. Ka za ka mutum yake, musamman kai abin da bai dace ba wani lokaci, ko kuma kai ma kana da kokonto, sai ka ga kai ma baka yadda ba. To amma ka san mai neman kuka ka jefe shi da kashin awaki, ya ka gani? Shi ba a karama kalla sallah fa na yi, Allah sai mun azaba akan na yi sallah. Sai Malam Hassan ya ce Allah ba zai maka azaba dan kai sallah ba, amma zai maka azaba dan ka saba wa annabi. Kaga wani fikihu ko? Dan ka saba wa annabi. So haka in uwa mu kiyaye, Allah Ubangiji ya kare mu. Su'al tambaya, ma huwa sidqul azima? To me gaskiyar azima, himma? Eh, oke, wa huma shartani fi qabulihima, wato ikhlasi da muwafaqatu shartani, sharuɗa ne guda biyu fi qabuliha, wajen karɓan ibada. Duk ibadan da zaka yi, duk abin da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka sa wannan abin a zuciyarka, ka yi dan Allah kuma ya dace da karantarwar addini. Ka yi ƙoƙari ka sa wannan abin a ranka. Ma huwa sidqul azima? To menene gaskiyar himma? Yace huwa tarku takasuli wat tawani, shine barin kasala da ragwanci da kiwa, shine attawani. Yanzu misali an kira sallah ka ce da kyar wallahi na je sallah, akwai matsala kenan. Ko ba muna faɗa ka ba, wani mai ce wallahi malam da ne sallan nan sai dai kamar an cire wa shegen ɗakuni, ko sai na ji kamar an kwanto ni a wani ɗauri. A kana da matsala. In dai gaskiyar niyya ne a wurin ibada, to shine sanda lokacin ibadan ya zo ba ka jin kiwa, shine attakasu wattawani, ba ka jin ragwanci, wa bazalul juhud, da mutum ya ba da ƙoƙari fi an yusaddiqa qawlahu bi fi'lihi, ya gaskata maganarsa da aikinsa. Ka ce kai musulmi ne, to aikin ka ya gaskata kai musulmi. Ka ce kai Ahlus sunna ne, to aikin ka ya tabbatar kai Ahlus sunna ne. Ka ce kai mai gaskiya ne, to aikin ka ya nuna gaskiyarka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alu. Wai me yasa ne kuke aikata abin da kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Lima taquluna ma la taf'alu. Me yasa kuke faɗin abin da kun san ba za ku aikata ba? Kabura maqatan inda Allah. Ai ya ishi abin kyama, abin fushi, abin fancakali a wurin Allah an taqulu ma la taf'alu. A ce yau kai kana musulmi amma kana faɗin abin da baka aikata. Wannan abin kunya ne. So ya kamata musulmi a san shi da magana ɗaya, kalam wahid ko yawa, an san ka a magana ɗaya, sallah sallah, azumi azumi, sadaka sadaka, sada zumunci sada zumunci, duk wani alkhairi ya zama to in ka faɗa ka yi ƙoƙarin cikawa. Ina ganin lokaci ya yi ko da sauran kai na gaji ne ba, wallahi yau na gaji, ba za ku gane ba, ka san daga inda na fito ba. Kai ba ga yau har da wani barazana ne za ku sallama Garba ba, kai yau sharabu. To ma ma'ana ikhlasun niyya? To yanzu ya gaya mana ma huwa sidiqul azima, menene gaskiyar himma din ko? To yanzu kuma menene ma'anan ikhlasun niyya? Jama'a ku fahimci wannan gaba. Huwa sai ce shi an yakuna muradul abdi, ya kasance manufar bawa, bi jami'i aqwalihi, game da dukkan maganan da yake fitowa a bakinsa, wa a'malihi, game da dukkan ayyukan da yake aiwatarwa, al-zahira wal batina, na fili da na ɓoye, ya zama gaba ɗaya ibtigha a wajhin Allah ta'ala. Wallahi yana yi ne dan neman fuskar Allah, dan neman yardan Allah. Shi sa in uwa lamarin ikhlasi lamari ne mai santsi, kuma idan Allah ya azurta ka da shi ka huta. Shi sa in za ka yi abu dan Allah, dan an bata maka rai ba ka jin ranka ya ɓaci a kai, saboda ni ba da kai nake ba, wanda nake da shi shine mahalicci, shi nake so ya gani ya yadda. Hakan an yabe ka, kai ba wannan ne a gabanka ba, kai wanda kake so ya gani ya yaba shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa ku lura da wannan gaban. Menene ikhlasi? Yace shine ya zama niyyar bawa, manufar bawa game da dukkan maganganunsa, game da dukkan ayyukansa na fili da na ɓoye, mutum yana yi ne a babin neman fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla. Ubangiji ya ce, wa ma umiru illa liya'budullah. Ba umarce su ba, face su bautawa Allah mukhlisina lahu din. Suna masu tsarkake addini ga Allah shi kadai. Shi yasa ala lillahi addinul khalis. Ba wanda zan yi wa ruku'u sai Allah, ba wanda zan yi wa sujada sai Allah, ba wanda zan yi wa alula sai Allah, ba wanda zan yi wa azumi sai Allah, ba wanda zan yi wa haji sai Allah, ba wanda zan yi sadaka ko zakka wallahi sai Allah. Ya zama na duk abin da zaka yi kana yi ne a babin neman yardan Allah, kamar yadda Allah ce wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din hunafa. An umarce su ne su bautawa Allah suna masu tsantsanta addini a gare shi, hunafa, kuma suna masu karkata zuwa ga Allah, ko suna masu karkata daga barin dukkan wani addini da ba na Allah ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa ma li adin indahu min ni'matin tujza. Babu wani da yake da wata ni'ima a wurinsa da yake jiran a saka mai illa ibtiga wajhi rabbil a'la. Duk ciyar wanda yake yi, duk banda ta duke sa da yake yi, wallahi ba yana yi ba ne da nufin shi ma wata rana a biya shi, a'a yayi ne kawai dan neman fuskar Ubangiji maɗaukaki. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an, ku dubi kuɗaɗe masu tsada da ya kwasa ya ‘yantau Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal. Sannan ka dubi irin hidimta wa musulunci da Sayyidina Abubakar ya yi. Dukkan abin da ya yi, wallahi ya kulla kasuwanci ne tsakaninsa da mahalicinsa. Shi sa manzo Allah ya ce, babu wani mutum Wanda ya yi wani gudunmawa ko ya ba da wani taimako face mun biya shi. Sai ce amma banda Abubakar. Banda Abubakar. Kai a tarihi ka taɓa jin wanda ba mutuwa zai yi ba da ƙarfinsa ya kwashi dukiyarsa kwanta da kwarkwatanta gaba ɗaya ce ya ba da ita sadaka? Kuma har wani wawa ya zo wai wai yana zakin sai da Abubakar wawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kare mu da tabewa. Wa qala ta'ala, Allah ce innama, abin sani kadai, nut'imukum liwajhi Allah. Duk dukiyar da muke kasance kashewa muna yi ne mu ciyar da ku liwajhi Allah, dan neman fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako ko wani gudunmawa daga gare ku, wala shukura, balle godiya. Ba mu yi dan ku gode ba. Ba laifi ba ne wanda ya alkhairi a ce jazakallahu khaira, a yi masa addu'a, amma kai da kake yi ka daina yi kana jiran a yi maka godiya, ta yadda in ma ba a gode ba kaga da musu ka ce a dawo da kazan nan kuna bi na bashi ne. Wa qala ta'ala man kana yuridu harsal akhirah, duk wanda yake fatan ya samu gonan lahira, nazid lahu fi harfi. Allah ce za mu yi mai kari, za mu tara masa kaya a gonar tasa ta lahira. Amma wa man kana yuridu harsal duniya, wanda kuma gonar duniya, amfanin duniya, lagwadan duniya yake so, nutihi mina, za mu bashi din a duniyan, amma wa ma lahu fil akhirati min nasib, in an je lahira bai da rabo. Allah ya kare. Shi yasa wallahi ɗan uwa mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu. Kaga wannan rayuwar arziki ce, wani yana son ta amma an ƙwace ta, bai kai tsufa ba kuma yana cikin ganiyarsa, duniyar ana yi da shi, amma bai gina ko bai sai ko da filoti ɗaya a lahira ba. Shi yasa wani yake cewa wai me yasa masu kuɗi da masu mulki ba sa son maganar lahira? Ina jin ko Malam Alhassan ne ko wani ne ake mai ta ta ya za su so, saboda ba su siye fegi a can ba, a nan suka siye fegi, eh nan suka yi gine-ginen, nan suka ƙawata, can kuwa in an kai su fili ne, me suka shuka? Me suka shuka? To amma abin da kai ci ba su ba, kai fa, kai ma me ka shuka? Kai ma ka duba aikinka, me ka shuka, me ka tara? Saboda ka uwa mai amfani da daman da Allah madaukakin sarki ya ba mu. To ina ganin gaskiya zan tsaya haka. Yawa, in na gaya maka halin da nake ciki, za ka ce lallai na ɗebo ta da zafi yau. Shi sa na ce ko minti ɗaya ka ku ƙara. Kawai na riga na ɗau alkawari, amma ni ba na overworking. Ni overworking yana tambaya, shi ya bayo. Wallahi na tambaya. Kuma ni fata na Allah ya kai ni gida lafiya, saboda ba gani nake sosai ba. Wallahi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.